Bai kamaci da mace ba. Yana da kyau a ce ki dinga tsaftace wurin nan. Sannan abu na biyu, ƙafarki ya danganta da yanayin yanda kike wanka kuma yanayin yanda fatarki take. To musamman mu mata da aka san cewar ba wani wahala muke ba tunda ba fita muke waje mu je muyi aiki kamar yadda maza suke yi ba. Dan duk macen da ta ga abin aikin da wani namijin yake zuwa yake samun kuɗi yake zuwa yake kawo mata, to wallahi dole sai kin tausaya wa namiji. Dole sai kin tausaya wa namiji. Kina zaune a gida an killace ki, in gidan haya ne an kama miki gida, an sa ki ɗakin da za ki sa ɗan abun da za ki kwanta idan gidan shi ne kina killace a cikin gida, gidansa ne ya fita waje neman kuɗi. To ko mene ne yana da kyau ki dinga sawa kina wanke ƙafarki gaskiya. Kar ki zauna da ƙafarki da datti. Namijin da ya kamata a ce ya hau miki kan gado ya lalata miki zanin gado, ki mai magana ki ce ya goge ƙafar shi ko kuma idan ya je wanka ki bi shi ki goge mai. To sai ya kasance cewa ke ki lalata zanin gadonki da kanki. Ƙafarki take janyo shi, ƙafarki take sawa kaushi yake lalata sa. To ina ganin gaskiya wannan ba daidai ba ne, yana da kyau ta wannan ɓangaren ma mata ku gyara. Domin ko da bai gyara don mijinki ba, kika gyara don jikinki, ko da ba ki da aure kika gyara don jikinki, za ki ji daɗin jikinki. Yauwa, ko biki don kowa ba kika gyara don kanki, za ki ji daɗin jikinki. To amma inda aka ce mace tana da aure waɗannan abubuwa biyu tana matsala a kansu ko kuma in ce uku, to gaskiya ta riga ta samu matsala.